Taimakon su ka kamar AA Zaura, shi ma a bashi automatic ticket sanata na Kano Central. Kamar wannan yaron mai ƙoƙari wanda yake ɗiban mutane aikin yi, ya samar musu tijararruka, wannan yaron Jakoji ɗana, shi ma automatic ticket. Dole ne waɗannan a basu, domin ba zai zo mana da mutane nasa bayan mutanen mutum da aka faɗi suke wahala da mutane, a zo a ce mutanenmu za su yi kwante. Kai ka san zancen banza ne. Akwai rigima, bakar rigima da mu da wannan yaron mai girma Abba Kabir Yusuf. Ba za mu ƙyale shi i zauna lafiya ba. Wallahi duk abin da muke so a cikin jama'iyyar mu sai yi mana. Ba kona a cikin jama'iyya dan an ba shi cewa shine jagora. Jagoran me? Ni ba shine jagora na a cikin jama'iyya ba, domin jama'iyyar ne na haife ta. Kuma shi a kawai ya zo bakon haure, ka zo ka ce wai shine shugabana, ƙarya ne. Ni ba shugabana ba ne.
Kai ba ɗan jam'iyyar ba ne ba?
Ni ɗan jama'iyyar ne, amma babu abin da ya shafe ni da shi. Kuma na tabbata maka, wallahi Abba rigimar da take cikin jama'iyyar APC ba zai iya mata ba. Kuma mutane sukan manta wani abu. Yanzu Abba, idan kana da hankali, kana da ilimi, kana da tunani, mutumin da ya ɗauke shi goya shi tun yana zanin goyo shekara 40, ya zo ya ci amanarsa. Mu da muka gamu da shi a tasha kwanan nan, tashar siyasa, ka ce zai mana adalci? A hankalin kanka kai, a hankalin kanka ka tabbata Abba zai mana adalci?
Tantama kuke yi akan adalci?
An yaudara ce ma idan ka ce Abba zai zo yi mana adalci, domin bai wa mai gidansa Kwankwasa adalci ba. Wannan shi ya ɗauko shi tun yana zanin goyo, PA, kwamishina, ya zo aka yaƙin neman zaɓen. Kwankwasa ne yake hawa drum, shi baya hawa. Saboda Kwankwasa aka zaɓe shi, ba don ina Abba ba. Kuma yanzu bai isa a zaɓe shi wai don yana Abba ba. Amma mutane wanda zuciyarsu ta mutu, watsatsin 'yan siyasa, tambaɗaɗɗun 'yan siyasa marasa mutunci, yaran da suke maganganu na banza na wofi, su zagi malamai, su zagi 'yan siyasa, su ci mutuncin mutane, yau a ce wai su ne za su yi tallan Abba. Kai ka san mai hankali ba zai bi Abba ba. Kuma za mu tuna masa, kaga ya ce bai taɓa da ya sani ba wajen rushe masallacin Idi, da bakinsa ya faɗa. Kuma ya ce Akwai rikodin, wallahi.
Akwai record wannan abu?
Ya ce bai taɓa tunani ba, bai taɓa da ya sani ba. Kuma sannan ya ce gwamnatin su duk marasa gaskiya ne a cikin daga manyan har yara. To don haka wannan zaka yarda ka zama shugabanka? Ai tsautsayi ne i kawo shi cikin jama'iyyar APC, kuma za mu kada shi a cikin jama'iyyar APC.
Amma kwamanda, tun da Barau ya fito da aƙidar cewar shi yana son takarar gwamna nan, amma ya janye ya bawa Abba, da ce za a ɗan yi wa Barau kara misali, duk da ka ce za ka zauna da ɗan arewa ka ko baka zauna da su ba.
Ni faɗan siyasa ne mai zaman kaina. Ba Barau abokin siyasa ta ne, ba mai gidana ba ne a siyasa. Sannan Arewa Media Group Organization ba organization ne na Barau ba, organization ne na mutanen Arewa na tun Northern State. Don haka sai na bibiya tukunna. Amma ai ganganci ne da wauta yanzu ka ce za ka bi wannan Abba. To ka bi shi kai masa me? Waɗanda ma suka biyo shi akwai rigima. Idan suka ga ba za su samu takara ba, to billahi ne sai sun manta waye. Mu kuma na ciki, idan ya ce zai ba nasa takara, to mu kuma yan halak ɗin APC sai mun masa tawaye. Ai bari in gaya ma gaskiya, rana zafi ne, inuwa kuna. A wajen gwamnan Kano ya ɗebi wasu lalatattun yara masu cin mutuncin mutane. Kusan duk galibinsu ma za ka ga 'yan bilici ne a ciki, duk bilicin suke yi, da yake wawaye ne, yara tambaɗaɗɗu waɗanda ma ana zargin su da wasu laifuka na ƙarƙashin ƙasa, wannan ake zargin su gaba ɗaya. Za ka ga cewa an yarda cewa ma sai da kansu suke yi, saboda lalacewa irin tasu. Wasu Abba ya ɗiba, wasu za su kare Abba mutunci, wasu za su zagi mutane, su ci mutuncin mutane akan Abba. To mu ku zo ku ci mutuncin mu, dama kuna cin mutuncin mu, ku zagi ubana, ku zagi uwata, amma siyasa ce. Tunda an zagi Malam Aminu Kano, an zagi Rimi, an zagi Sabo Bakin Zuwo, an zagi Sardauna ma, an zagi Tafawa Balewa, kifi musulmin nama. To ballantana waye kwamanda?
Wai so kake sauya wa Kenan shine zaka taho 100% ka taimaka masa wajen samun
Ku ci gaba da zagi. Ai ni na faɗa, duk babu ruwan sha a Kano. Yau idan aka samu ruwan sha a Kano, zan iya bin Abba, domin na tabbata na ga alƙulla ɗaya. Amma ƙaryar da yaudara, kullum a fito ana waɗannan Lalatattun 'yan koran masu tafiya da riga guda ɗaya ya cana gantalallu a siyasa sun zo suna cewa an samu ruwan sha. Ruwan sha ina yake? Ƙaryar yaudarar. Yau ga shi duran da aka kwana biyu babu ne ba sai an sai da ruwa 150. Wannan abban zan bi ba haƙƙin mutane a ni haƙƙin mutane nake bi. Yau ya fito i wadata Kano da ruwan sha kyauta, zan bi shi. Amma shi ya san cewa waɗannan 'yan bana bakwai ɗin, 'yan 200,000, miliyan 1 su ne suke bin sa. Amma kwamanda, billahi lazi na fi ƙarfin miliyan 1 ko magana nake a bani miliyan 10 ko miliyan 20, Alaji.
Magana guda ɗaya.
Magana ɗaya wallahi sai a bani 10 miliyan, 20 miliyan. Waɗannan gantalallu waɗanda suke yawo da riga guda ɗaya ba su san ko ina ba ban da Kano, kurmaye jakilan 'yan siyasa, waɗannan gantalallun matasan ka zo ka ce wai za ka haɗa su da ni.
Kwanan nan fa aka zo aka yi rabon babura ma wannan satin da ya wuce, kusan mutane 600 aka ce aka ƙara bawa.
To ni ma babur nake talla, babur nake raba da mota wannan. Ka je ka tambaya ka ji. Babur da mota nake raba da kujeran haji da kake naka abu. Wannan gwamnan zan bi?
Amma da Kwamanda, idan baka APC ta samu nasara a wannan zaɓe ba, su ma wa'yancan mutanen da kake cewa a ba su automatic ticket, kana nufin za su iya kaiwa?
Bi shi ne. Ai na faɗa dama ne. Wallahi ko da Abba ko ba Abba za su kai. Ina gaya maka. Kawu zai kai, Kabiru Alhassan zai kai, Kofa zai kai, Abdullahi Sani Rogo zai kai, Sagiru Koki zai kai. Ɗana a Taramni, ka san wa nake kira?
Da waje?
Ɗan halakke ne, ɗan halak ɗin al'umma. Shi ma zai kai labari.
Wato saboda zaɓen su za a fara yi, in an zo zaɓe sai ku yi makokin
Su ma zai kai labari. Gini iyalinta. Wallahi gini iyalinta za mu ba da umarni. Gini iyalinta. Bari in gaya ma gaskiya.
To su kuma ba za su iya su ma yi muku kan kara ba a zaɓen na farko da a yi faɗuwar
Ba za su yi ba, domin mu ne da mutane, kuma ba mu yi ƙarya ba, ba mu yaudara ba, mu ba mu tara ɓarayi a cikin gwamnati ba. Ka fahimta? Don haka ba mu ci amana kuwa ba, ba mu karya 'yan kasuwa ba. Wasu 'yan kasuwa su turo ya kama su, wasu sun mutu, wasu sun yi kafa ɗaya, wasu suna nan suna ciwon zuciya saboda Abba ya rushe musu.